Karɓi kuɗaɗe sama da miliyan 100 na saifa a garin Mai Jirgi ya jefa fargaba ga direbobi masu bin hanyar Maraɗi zuwa Zandar. Ganin haka bai taɓa faruwa ba a tarihin wannan hanya da ke haɗa manyan jihohin guda biyu. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Mansur Sani ya aiko mana daga Maraɗi.
Abin ya faru da maraice ne kirikiri, inda 'yan fashin suka tare motar a kilomita 7 da garin Mai Jirgi da ke bisa hanyar Maraɗi zuwa Zandar. Bayan harbin tayoyin ya sa direban tsayawa, suka fiddo mutanen, suka karɓi wayoyinsu da tsabar kuɗaɗe kimanin sefa miliyan 100. Motar wani babban ɗan kasuwa ne da ke zaune a garin Tasawa, wanda ya ƙi hira da manema labarai a kan lamarin. Mamman Yakuba shine magajin garin Mai Jirgi, ya yi mani ƙarin bayanin yadda lamarin ya faru a wayar tarho.
Yadda al'amarin ya faru, sai mu ce dai kenan mutanen nan sun san komi, kawai yalla ma suna da masu ba su labari wanda suke kusan inda al'amarin ya faru, saboda wuri ne inda mota ba za ta iya gocewa ba ta saki hanya, ba ta iya yin dama, ba ta iya yin hagu, saboda ba wuri. Suka ce kamar mutum huɗu ne sun yi fafafafa, sun yi halibi, sun biye musu tayoyin shi, mota ta dakata, sun tambayi mutanen da ke ciki su yi rabu da ciki su kwanta, suka kwanta kenan, suka amshe wayoyinsu, suka dan binciki mota, suka ɗebe kuɗaɗe. Ga labarin da muke mutane suna ba da, kamar wajen miliyan fiye da miliyan 100 dai suka ɗauka. Ba wanda ya yi ciwo cikin mutanen da.
Malam Lawali Ibrahim, ɗan majalisar dokoki da ke wakiltar Mai Jirgi a cikin yankin na Tasawa, ya nuna alhinin faruwar wannan lamari da ma hanyar da yake ganin za a bi domin samun mafita.
To wannan lamari in dai man dan uwan ka kama da wuta ka shafa ma naka ruwa. Mu a gare mu wani abun bako ne. Cikin hilin sahara mu an zo an tarbi mutane da bindigogi, abin asha ne. Abin da muke gani cikin bidiyo, abin da muke ji a Rwanda, yau gashi cikin ƙasashen mu. Ta matsayina na dabitan kasa ba na gari ba. Da ita harkar tsaro ba ta da siyasa, ba ta dan adawa ko mai mulki. Duk masifa ta mutane suke gama ta kamne su. Ne ni kiran da ke gare ni, gwamnati ta ɗauki matakin tsaro, Allah ya tsare mu. To makamin da ake sai a diba yan uwa a ba su kuɗin su gaya ma Allah, cikin su akwai wanda yake jin yauni sai ya karɓi roƙo a zamna lafiya.
Wannan hanya dai ta Maraɗi zuwa Zandar na da mabiya da dama a koda yaushe da ke kai komo. Komi direbobin da ke bin hanyar suke kallo?
Ni dai matsayin direba, abin da zani cewa bisa kan wannan kaddara ce kawai, sai dai ku ga an tare mu ne nan ma yanzu Nijar dan dama dama nan yankin mu duniya ce gaba ɗaya babu lahiya, mu dai ta'adda, Ubangiji Allah tsare.
Mamata su isa dukkan wani abu wanda dai babu shi kusa da ku, ba a taɓa yin shi ba, yanzu ya kai kuna jin labarin shi har yana yau area ku, dole ne a ce akwai fargaba. Kuma ma'aikatan tsaro da su da talakawa gabaki ɗaya, sai kowa ya zama mai tsaro ne shi, dan saboda a kama mu juna. In ba haka nan ba, matsaloli karuwa za su rinka yi.
Su rabu. Duk wanda aka ma abin, Allah mai da musu da alheri. Su kuma wanda suka yi abin kuma, Allah tona musu asiri.
Dangance da wannan lamari, kowane irin mataki hukumomin yankin ke ƙoƙarin ɗauka domin yi wa tufkar hanci? Mamman Yakuba, magajin garin Mai Jirgi, ya ƙara da cewa.
Kamar bisa hanya, ko ma wane ne ya taho, ya kamata a tsaida shi. Ba wai dubin kin ya ko ma me za ka sanyawa a motarka, a tsaya da ka a bincika motarka, babu wanda ya karin doka. Ta yi sun wuce wurare da yawa wanda ke da bariyar bariyar da kenan ba a yi control ɗinsu ba.
Al'amarin tsaro ne shine babban abin da ya fi damuwar al'ummar mu a wannan zamani. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Muryar Amurka, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.